وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Talata, wanda watan Shawwal, yau kwana nawa Shawwal? Na?
21.
21 ko? Yau 21 ga watan Shawwal 1445 Hijiriya, kuma yau watan boko yana da kwana 20 da nawa?
30.
Yau 30 daidai ko? 30 ga watan huɗu shekara ta 2024 miladiya. Yau insha Allah za mu tashi babi na biyu a cikin Kitabul Istisqa a cikin littafin Al-Muwatta ta Imam Malik. Kitabul Istisqa shine littafi na 13 a cikin littattafai 61 da Muwatta ta ƙunsa. Littattafan nan kamar garuruwa ne a cikin ƙasa. In ka ɗau Muwatta ɗin a matsayin ƙasa, to tana da garuruwa 61. To a cikin shekarun nan 12, Allah ya kai mu mun shiga gari na 13. Shi kuma garin nan yana da unguwanni guda uku. Mun gama da unguwa ta farko, ta biyu. To yau insha Allah za mu shiga unguwa ta uku, shine babu istimtar bin nujum. Babi na farko al'amalu fil istisqa, babu na biyu babu ma ja'a fil istisqa. To na uku na ƙarshe yau za mu ban kwana da wannan kitabu ɗin, mu shiga na 14, shine babu istimtar bin nujum. Kamar da muka saba, Sheikh Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Sa'id, shi Abu Mus'ab, kullum shi yake ja mana baki, ni kuma nake tarkato maganganun da malamai ahlul ilmi suka faɗa wajen isa zuwa ga abin da insha Allah tabaraka wa ta'ala zai zama shine abin da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam suke nufi cikin abin da Imam Malik ya kawo, Imam Darul Hijra, a bisa riwayar Yahya ibn Yahya al-Laythi, Allah ya ji kansa da rahama, sanadin mu zuwa gare shi qira'atan ala Sheikh da kuma ijazatan. Na'am, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الإمام مالك رحمه الله: باب الاستمطار بالنجوم. قال الإمام عبيد الله بن يحيى رحمه الله: حدثني يحيى عن مالك عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح من الحديبية على إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: أتدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بي، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب.
قال الإمام مالك رحمه الله تعالى: باب الاستمطار بالنجوم. Babin da yake magana akan wato neman taurari su saukar da ruwa. Tunda ana kitabul istisqa, ana neman Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa ne. To akwai abin da yake faruwa a lokacin Larabawa, su kuma suna tun a jahiliya sun kasance suna neman saukar ruwa daga taurari. Abin da yake faruwa shine, Balarabe zuciyarsa a ɗamfare take da ruwa, saboda ya shayar da tsirransa domin ya samu ci abinci a inda ake samu a yi noma, sannan kuma ya samu ruwan da zai ba wa dabbobinsa. Tun tale-tale Balarabe ya saba da sha'awar ruwa. Don haka shi yasa zaka ga har sunaye ma ana sawa na ruwan sama. Zaka samu mutum sunansa Matsar, ruwan sama kawai sunansa. Salamullahi ya matsarun alaiha walaysa alayka ya matsarus salam. Ko wani yake Yake yi wa wani zambo da ya je ya auri wata da shi yake son ya aure ta, sai wancan ɗin ya riga shi. To sunansa Matsar, ruwan sama. Shine sai ke cewa salamullahi ya matsarun alaiha. Ya wato amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai ruwan sama da kake sauka a kan inda wannan mata take. Walaysa alayka ya maqarus salam, kai kuma malam Maqar wanda ka auri wannan mata, kada Allah ya gaishe ka. Fatallikha falasta laha bikufin wa illa ya'lamu mafraqaka al-husam. Ka sake ta tun wuri domin kai baka dace da ita ba, in ba haka ba takobi na ga yawo jini na huce, yanzu nan za a gan shi a saman wuyanka. To kaga a nan suna sa wa mutum suna Matsar, sukan sa mutum suna Ghaif, Fulan ibn Ghaif ko Yaghuth ibn Abdi Yaghuth, duk da cewa Yaghuth din daga baya tahawwala fi ma ba'd sunan gunki ne, lokacin bayan lokacin Annabi Nuhu alaihi salam da aka bauta wa gumaka. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra.
قالوا لا تذرن
Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan wa waddan wa la suwa'a wa la yaghutha. Yaghutha din gunki ne Yaghuth. Sannan akwai Abdi Yaghuth, wannan bawan gunki ne, amma dai akwai Ghaith na ruwan sama. Sannan akan sa mutum Mazin. Abin da ake nufi shine as-sahabatul mumtira, girgizar da yake saukar da ruwa. Sannan kuma mace ana sanya mata Muzna, ko kuma sannan akan sa wa mace Dim, shine jam'u dima. Dima din dai shine girgizar da yake zubar da ruwa. Kuma akan sa mata Dima, Dimatun, da dai sauran sunayen da Balarabe yake sa saboda sha'awarsa da ruwa. To kasancewar iya sanin da Balarabe wa Allah a wancan lokacin sani ne na fitra. To amma kuma game da abin da ya shafi abubuwan da ke kewaye da shi, sai yake ganin cewa ya saba saboda tsabagen ta'allaƙar zuciyarsa da ruwa, to duk wani abu da yake da alaƙa da ruwa ya san shi. Don haka ya san in za a yi ruwa wace irin iska ce take zuwa kafin ruwan, sannan idan ya sama take kasancewa a lokacin saukar ruwa, wane irin tauraro ake gani kafin lokacin, sannan wane irin tauraro ne in ka gan shi ko da ka ga hadari bayansa to wannan ruwa ba zai sauka ba. To a yau da gobe sai Balarabe yake jingina saukar ruwan zuwa ga wannan tauraro, saboda su yake gani a matsayin al-zawahir tabi'iyya, kamar natural abin nan, wasu features da su ne a tunaninsa suke saukar da ruwa. To daga cikin abubuwan da addinin musulunci ya zo da shi da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gyara wa Laraba irin wannan bakar aƙidar da wasu suke zaton cewa kamar taurarin nan in suka zo su suke zuwa da ruwa. Shi yasa sai mu ji ayoyin Alƙur'ani sun yi magana ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi saukar ruwa da kuma bayani ƙarara da yake nuna cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki shine wanda yake saukar da ruwa. Wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Alam tara anna Allaha yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu min as-sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha'u wa yasrifuhu 'an man yasha'u yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan yana nuna mana cewa ba mai saukar da ruwa sai Allah shi kaɗai. To har daga baya Larabawa sun ci gaba da wannan tunanin cewa taurari su suke saukar da ruwa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganun sa ma ya dora mu akan godabe na gaske na haƙiƙa wanda yake raba tsakaninmu da wannan mugunyar aƙidar da take nuna cewa akwai iko na wani abu da ba Allah ba wajen yin abin da Allah ne kaɗai yake yi.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake gwada mana cewa ba mai saukar da ruwa sai Allah a cikin maganganunsa. Wannan shine Imam Malik, Allah ya kansa da rahama, ya buɗe wannan babi da yake magana akan al-istimtar bin al-istimtar, istif'al min ma'anahu talab al-matar. An-nujum kuma jam'u najm, wan najmu kuma sune abubuwan da ake gani a sama na taurari. Su kuma taurari, kamar da muka sha faɗa, kala kala. Akwai abin da ake kira gamzaki, shine irin tauraron da muke iya ɗaga kai mu kalla mu gani. Akwai kuma taurari na musamman na daban, wayanda wayannan taurarin su kuma suna da girman sha'ani da lamarin da ya kai a ce su zama kamar duniya mai zaman kanta, wanda wannan su ake kira alkawakib. Su ne da Bature yake kiransu planets. Za mu ga akwai kaukabu az-Zuhra, akwai kaukabu al-Marrikh, akwai kaukabu al-Utarid, akwai kaukabu al-Mushtari da sauransu. Su ne za a gansu, akwai Mercury, akwai Jupiter, akwai Pluto, akwai da sauransu. To sannan kuma akwai majarrat, wanda su ake kira galaxies, wanda su kuma gaba suke da planets. To Balarabe yana da lissafi ƙwarai da gaske akan sanin hanya da sanin abubuwan da suke faruwa, sai yake danganta tasirin faruwar abubuwan da wa'annan taurarin da yake gani. Daga nan kuma masu hisabi da bugu ƙasa da lissafi su ma kuma suna amfani da taurarin wajen gane abin da ya faru da kuma abin da ake tunanin zai iya faruwa. Zai Imam Malik ga wannan babu, ya ce al-istimtaru bin nujum, babin da yake magana akan aqidan nan da take magana akan neman saukar ruwa ta hanyar taurari. قال الإمام أبو مروان عبيد الله رحمه الله: حدثني عن مالك عن صالح ابن كيسان اليماني، Allah ya ci kansa da rahama, ɗaya daga cikin al'a'immatu thiqat. Alkunyarsa shine Abul Harith, shine malamin Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya ji kansa da rahama, tun Umar yana ƙarami. Sannan maula ne na Bani Ghifar, wasu kuma sun ce maula ne na Banu Amir. Ya ga sahabbai amma masu ƙarancin shekaru kamar su Abdullahi ibn Zubair, ya ga matsakaita matasa kamar irin su Abdullahi ɗan Umar, kuma ya ji daga Abdullahi ɗan Umar, ya ji daga Abdullahi ɗan Az-Zubair, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shi kuma shine ginshiki, yana ɗaya daga cikin ginshiƙai da malaman wasu daga cikin ashabul, wasu daga cikin al-fuqaha sab'a kaman Urwatu ibn Zubair ya yi karatu a wajensa, da Abdurrahman al-A'raj, Abdurrahman ibn Hurmuz, da Salim Maula Abdullahi Ibn Umar, da Nafi'u ibn Jubair, da Nafi'u Maula Abdullahi Ibn Umar. Malaman Maliku mafi yawancinsu su kuma almajiransa ne. Ya yi karatu, Ibn Shihab ya karatu a wajensa, Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar ya yi karatu a wajensa da sauransu. Sika ne, yana cikin rijalu as-sitta. Mutum ne mai mai da hankali da jajircewa. Mun taɓa yin tarjamarsa, Salih ibn Kaisan. A nan mun yi tarjamarsa idan za ku iya tunawa. Wata rana Umar ibn Abdul Aziz ya makara a lokacin zuwa karatu wajensa, sai da ya iso sai ya ce masa, "Me isa ka makara?" Sai ya ce, "Allah gafarta malam, a yi min afuwa, baiwa ta ce, kuyanga ta ce, ita ce wacce aka ware min ta musamman mai gyara min gashin kaina, ita ce bata gama taje min kaina ba." Yace, "Saboda taje kai ka makara?" Yace, "To an tashi a je a aske gashi." Yadda Balarabe yake ji da gashi, amma sai ya ladabtar da Umar ibn Abdul Aziz, tare da cewa baban shi a lokacin shine gwamna a Madina, amma aka ladabtar da shi, aka je aka aske masa gashi, kuma dole aka yi haƙura tunda an kashi ne domin ya samu tarbiyya. An haife shi shekara ta 40 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya rasu kusan shekara ta 140, ya kusa shekara 100, yana cikin al-mu'ammari kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa. To Shi yasa za mu ga Malik ya yi karatu a wajensa, kuma tare da cewa malamin manya-manyan malamansa, akwai ma malaman Malik wanda da wasiƙa Malik yake riwaya a wajensu, amma kuma duk da haka sun yi karatu a wajen shi Salih ibn Kaisan ɗin, Allah ya ji kansa da rahama. To an Salih ibn Kaisan rahimahullah ta'ala, an Salih ibn Kaisan an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud. Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, Allah ya ji kansa da rahama, mun taɓa yin tarjamar sa, mun yi tarjamar sa ma ya fi so ɗaya, saboda ka ba mu da buƙatar sai mun sake maimaita ta anan. Yana cikin al-fuqaha as-sab'a. An Zaid ibn Khalid al-Juhani, an karɓo daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya fito daga kabilar Juhaina. Ita kuma Juhaina wani ɓangare ne na kabilar Quba'a, wanda ita kabilar Juhaina tana da abubuwa na ban al'ajabi da ban mamaki, kuma tana da tarihi ƙwarai da gaske, wanda har akwai karin magana da ake za ana cewa inda Juhainata khabaru yaqin, inda Juhainata khabaru yaqin, wanda asali wata mata ce ‘yar wannan kabila ɗin, wanda akwai wani mutum ana kiransa da suna Hussein ibn Amr, ya fito yana neman arziki. Kun sa lokacin shi neman arziki komai ma in ka gaba da shi zaka iya ɗaukar sa a matsayin neman arziki. To sai ya gaba da Akhnas ibn Ka'ab. Ya gaba da Akhnas sai suka haɗu, sai suka kowa yawa kowa barazana, zaka gaya min kowa ya kai, ko kuma yanzu yanzu nan sauke maka kai, kai kuma waye kai da haka kake min wannan magana. Da ƙarshe sai kowa ya tabbatar da cewa ɗan uwansa ɗin lallai ya isa kuma ya kai ya cika masa baki. To sai suka yi alƙawarin cewa to ni alƙawari akan cewa za mu fita neman abinci, duk wanda muka gamu da shi, ko ɗan ƙabila ta ko ɗan ƙabila ka ko ɗan wata ƙabila, za mu kashe shi mu ƙwace abin da yake da shi. Suka ce to shikenan ba damuwa. To suna nan sai suka gamu da wani mutum ɗan ƙabilar Banu Lakham, ƙabilar da take Sham. To sun zo su yi masa fashi. To mutumin nan yana zaune a cikin inuwar bishiya, ƙarƙashin wata inuwar bishiya, kawai yana zuwa sai ya ce, ah, bayan Allah sannunku, ku zauna, barkanku da zuwa. Ya sauke su, ya kawo musu abinci, suka ci abinci, suka sha, suka yi komai. To sai suka ji daɗi, sai suka ga cewa to wannan mutumin da ya musu wannan alkhairin kuma an ya sa kashe shi kuwa. To a lokacin sai suka yi alƙawarin cewa gaskiya wannan mutumin a ƙyale shi, kar a kashe shi, tunda ya mana wannan shatar ta arzikin. Sai suka rabu da shi. To bayan sun tafi, shi Akhnas ɗaya daga cikin wa'annan mutane guda biyu, Ibn Ka'ab, kawai sai ya sa takobinsa ya faki ido ya kashe wannan Lakhami ɗin, kuma ya cire masa kaya ya yi komai. To shi Hussein ibn Amr al-Juhani da ya dawo sai ce, a'a, wai haka mamakin ka za ka kashe mutumin da ya mana, ya kyautata mana, ya ba mu abinci, ya mana kaza, ya mana kaza. Ya ce kai, shi wanda ya kisa, shi Akhnas ɗin, sai ya ce masa uq'ud ya akha Juhaina, da Allah rabu da ni, ƙyale ni, ina ruwanka, ai abin da na fito kenan. Falihada wa shibhihi kharajna, abin da muka fito yi kenan, mun fito sata, ba zancen wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, kawai ka ƙyale mu. Kun ga anan shi Akhnas, a shi kai Amru, a Hussein ibn Amr ya saba alƙawarin da aka yi da shi. Shine shi Akhnas ibn Ka'ab al-Juhani yake aibata masa, shi kuma sai yake ganin dan me wannan zai masa haka. Shikenan to ana zaune ana cikin haka, to sai zama suna takun saƙa. To shine shi Hussein ibn Amr, Hussein ibn Amr Sai yake cewa da shi Akhnas ɗin, da Allah mu kalli sama ka ga, yake cewa hallaka fi tsair zajir, mu yi wani abu mana mu duba sa'a, shin me zai faru a gaba? Ka iya irin wannan camfin da ake yi na a kalli tsuntsaye a tarwatsa su, alabashi a gane in wannan ya dama ko wannan ya hagu kaza ne zai faru. Ya ce to ba da fi yi mana. To sai ya yaudare shi ya ce masa ɗan ɗaga kanka sama ka kalli abu. Yana ɗaga kansa kawai sai ya kashe shi. To kaga ya kashe Aljuhani ɗin kenan ko? Ya yi ɓarna biyu. To shi kenan sai ya ɗauki dukiyarsa ya tafi da dukiyar shi Hussein ibn Amr al-Juhani. To a lokacin shi kuma ana ta neman sa, ana ta neman sa, har sai da wata ‘'yar uwarsa, ita ce Juhaina, sai ta zo ta gamu da shi Akhnas ibn Ka'ab, sai take tambayarsa, take cewa da Allah ka ga wani? Yace ya na gan shi kuma na ma kashe shi. Ka kashe shi? Wallahi ƙarya kake, ba irin ka ne yake kashe mutum irin Hussein ibn Amr ba. To duk wanda aka faɗa masa haka zai ce ƙarya ne. To ƙarshe ana ta bincike, ana ta bincike, sai daga baya aka gane cewa lallai Akhnas ibn Ka'ab din shi ya kashe shi. To shine ya tafi yana waƙa, a cikin waƙar yake faɗa wa inda Juhainata al-khabar al-yaqin wa kam min farisin la tasdarihi idza shakhasat menene al-uyun, idza shakhasat li ru'yatihi al-uyun. Ce da yawa akan samu jarumi da baka isa ka rena shi ba, lokacin da kaga idanuwa sun firgice in suka gan shi. Yake cewa ya zullu lahu al-aziz wa kullu laythin min al-uqbani, menene masakathu al-arin. Yace zaka ga duk wani wanda ya isa yake jin cewa shi mai dawa ne, in ya gan shi za ga ya kaskantar da kansa. Sannan ko da gaggafa ma irin ta tsuntsayen nan, su ma ba su isa komai a wajensa ba. Yake cewa to fa'adhat irsuhu walaha alaihi bu'aida hudu'i raqadatiha aninu. Amma sai kaga matarsa ta zo tana ta kuka bayan sun kwanta sun tashi da shi. Ka sakhrati ko ka sakhrata idh tusailu fi mira'in wa fi hazmin wa alqamiha dhunun tusailu an Husayn kull rakbin wa inda Juhainata al-khabar al-yaqin. Wannan shine mahallin shahidin. To wannan ita ce kabilar Juhaina, wanda shi Zaid ibn Khalid al-Juhani, bayan shi akwai Uqbah ibn Nafi' al-Juhani, bayan nan akwai wasu sahabbai da ake danganta su zuwa ga ita wannan kabila ta Juhaina. To Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya kare yadda a gare shi, shi ma mun taɓa yin tarjumar sa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine sahabin da aka rawaito wannan hadisin daga gare shi, an Zaid ibn Khalid al-Juhani annahu qala salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama salat as-subh bil Hudaybiyah. Yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi mana sallah wata rana, sallar asuba a Hudaybiyah. To kafin nan, wannan hadisin yana cikin Musnad na Zaid ibn Khalid al-Juhani kenan. Kamar yadda zamu ji, Imam Bukhari ya rawaci wannan hadisi da Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ahmad, duka sun rawaci wannan hadisin. A ruwayar Bukhari haka ya rawaito shi ta hanyar Imam Malik an Ismail an Malik an Salih an Ubaidillah an Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Amma Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa Salih ibn Kaysan a duk riwayarsa sanda ya rawaito wannan hadisin yana rawaito shi ne ta hanyar Zaid ibn Khalid al-Juhani. Amma akwai Zuhri ibn Shihab, shi ma ya rawaita hadisin ta hanyar Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud, kamar yadda Salih ibn Kaysan ya rawaice shi ta hanyarsa, amma kuma ta hanyar Abu Hurairah. Sai zama hadisin madarinsa akan Ubaidullah. Ubaidullah yana da ɗalibai, daga cikinsu akwai Salih, akwai kuma Zuhri. An gane?
Shi Salih ɗin ruwayarsa ta hanyar Ubaidullahi daga Zaid ibn Khalid, shi kuma Juhani ta hanyar Ubaidullahi daga Abu Hurairah, ta Allah ya kare da shi. Shi yasa za mu ga a ruwayar Muslim, bayan ya kawo hadisin ta hanyar Salih an Ubaidullahi an Zaid, kuma ya sake kawo shi ta sai ya kawo hadisin Zuhri an Ubaidillah an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Da haka da ruwayar Abu Hurairah da ruwayar Zaid ibn Khalid din duka ruwayoyi ne ingantattu, saboda shi Ubaidullahi ya ji hadisi a wajen Abu Huraira, kuma ya ji hadisi a wajen Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara yadda a gare shi su baki ɗaya. Zai zanto hadisin yana da sama da sahabi ɗaya kenan. Al-Imam Abu Awana a cikin mustakhraj ɗinsa ala sahihi Muslim ya rawaito hadisin ta hanyar Salih ɗin an Ubaidillahi an ya rawaito hadisi, ya rawaito shi Ubaid, shi wannan kenan Abu Awana a ruwayar Salih an Ubaidillah an Zaid ibn Khalid al-Juhani akwai tasrihin shi Salih din bis sama, yayin da kuma akwai an ana a ragowar ruwayoyi. Wallahu a'lam. To annahu qala salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama as-subha bil Hudaybiyah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi mana sallah. Anan lana din Allahu bi ma'ana alba, ay salla bina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagorance mu sallah. Sallar asuba a Hudaybiyah. Shi kuma Hudaybiyah sunan guri ne wanda yake kamar daga Makka idan zaka tafi Madina, idan ka bi ta Hudaybiya in ka kasa tafiyar 10 to kayi tafiya ɗaya, ko in ka kasa ta 9 to kayi kaso ɗaya. Sunan wajen ana cewa Hudaybiya, ana cewa Hudaybiyya. Saboda akwai saɓani tsakanin lughawiyyin, amma dai ba saɓani da zai amfana da ba. Rijiya ce a gurin, sunanta Hudaybiya, sai aka kira wurin da suna Hudaybiya, da sunan rijiyar. Yanzu gurin yana nan a wata unguwa da ake kiranta Ummul Jud. Idan mutum ya saba zuwa Makka, in ya taɓa zuwa inda ake ɗinka rigar Ka'aba, Kiswa, to Kiswa tana nan a Ummul Jud. Mutum ya san Rabitatul Alam Islami, to za a ga suna kallon juna tsakaninta da inda ake ɗinka rigar Ka'aba, ɗan tsiran su ba nisa. To daga nan zuwa Hudaybiya ɗin ba nisa. Akwai rijiya a wurin, akwai bishiya, kamar ɗan ‘yar unguwa ce haka, kamar ɗan daji-daji haka. To abinda ya sa wajen yi suna, kowa ya sani a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a shekara ta 6 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki, saboda irin yadda zuciyarsa take cike da shauƙin Makka, sai mafarkin cewa gashi nan ya ɗebi sahabbansa sun tafi Makka, sun ɗau harama tun a hanya, sun kuma je sun yi umara, har sun gama umararsu sun aske kawunansu, wasu sun yi saisaye, wasu sun yi kwalkwal. Da manzo Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gaya wa sahabbansa, ya ce to kuma wannan umarni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ke min kenan in tashi in tafi, za mu shiga ɗakin Allah ne. Sahabbai suka tashi da munna. Manzo Allah sama ya ɗauki sahabbai sun kai 400,000 suka ɗau hanya, suka yi biya ta miƙati, suka ɗau harama. Manzo Allah sama ya taho da hadayarsa, ya aka rataya, aka yi wa hadayar rataye, wasu kuma aka fasa tozansu, aka yi musu alama, wanda dama Larabawa suna yin haka. Idan suka yi haka, abin da suke nuna shine wannan dabbar ta Allah ce, kar a taɓa. To ko ƴan fashi sun tara mutum a hanya ba za su taɓa. To an taho ana kan hanya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya zo sai ya yada zango. Mutanen Makka sun ji labari cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan akan hanya. Da haka sai suka tara Ahabish. Su kuma Ahabish wasu tawagar wasu ƙabilu ne da suka haɗu suka yi alƙawari akan wata ƙa'ida da za su tafi akanta. To duk aka tara su akan cewa to fa kar a raga wa kowa. To manzo Allah sallallahu alaihi da ya kusan zuwa sai ya da zango a nan Hudaybiya, sai ya tura Wani ɗan leƙen asiri je ya gano masa halin da Makka take ciki, ta yadda shi ba za a gane cewa yana tare da manzo Allah sama ba. Manzo Allah sama ya sufurce shi, ya je ya zai ce to ya Rasulullahi, mutanen Makka faqad jama'u lakal ahadish, kaji kaji. To sai manzo Allah sama ce to wajibi ne mu aika a sanar da su abin da muka zo yi, tunda ba za su bai zo yaƙi ba. Sai manzo Allah sama ya tura Usman cewa to aje a sanar da mutanen Makka buha ba faɗa ne kawo ba, ba yaƙi ne ya zo kawo ba, abinda muka zo ya umara za mu yi mu ci. Suna zuwa sai suka ɗauki Usman, aka yi ta munna, dangi suka ga Sayyidina Usman, a kai shi wannan zaure, a kai shi wannan, ƙarshe ma aka ce masa to a yanzu gaskiya ba zai yiwu ba, kaji kaji kaji, mu dai ba mu iya bari a yi ba, amma za mu yarda a tattauna, a yi kaza a yi kaza. To ya za a yi? Sai aka ce amma kai yanzu tunda Allah ya kawo ka, mun san kana da shauƙin ka yi ɗawafi, je ka yi ɗawafi. Ce wallahi ba zan taɓa yin ɗawafi ba kafin manzo Allah sama ya yi, bayan na san manzo Allah sama yana son yi. Ku yi haƙuri. To sai labari ya zo, jin an tafi da Sayyidina Usman, sai aka fara yaɗa jita-jita cewa an kama Usman za a kashe shi. To ka san labari daga cewa an wasu kila wani zai ce ah, kaga sun kama Sayyidina Usman sun tafi da shi. Wani zai ce zai misali kila wani zai ce an kama Usman ko kila za a tattauna da shi ne ko me za a yi. Wani kuma zai ce za a tattauna da shi din zai ce an kama Usman. Wani kuma zai ce an tafi kashe Usman. Wasu ma za su ce an kashe Usman. To kankace ne wannan labari sai ya iso ruwayar cewa an kashe Usman. To sai manzo Allah sama ya tsaya a daidai bakin bishiyar nan ta Hudaybiya, sai ya kira sahabbansa gaba ɗaya, ya ce to ku zo ku yi mini mubaya'a akan cewa babu wanda zai tafi dirrintsi akan abin da suka yi mana. Wasu sun ce sun yi mubaya'a ne akan mutuwa, sai dai mu mutu. Wasu kuma suka ce an yi mubaya'a ne ala Allah ya firru, cewa ba za su gudu ba. Duka sun yi mana, mutum ɗaya Aljad ibn Qais shi kaɗai ne bai yi wannan mubaya'a ba. To wannan maza su da aka gama sai ya ɗora hannunsa ya ce to ni kuma wannan ita ce ta Usman. To shine Allah ya yarda da su, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Fath, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. To wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Su waɗanda suke maka mubaya, alladhina yubayyi'unaka, innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. To wannan shine labarin Hudaybiya. To anan ne suka turo Budayl ibn Warqa, bayan aka turo Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, bayan aka turo Suhail ibn Amr. Aka zauna aka yi sulhu a hannun Suhail. Me sulhu? Shine ku haƙura da abin da kuka zo yi, mu ma za mu haƙura da wani abu akan cewa ba za ku shiga ba bana, amma ba za ku dawo shekara ta 7. To tunda a Zulqa'ida aka zo, za ku dawo ba ku yi umara, mun yadda, amma ba za ku shiga yau. In kun tashi shigowa ku ba za ku zo da makamai ba, duk za ku zo da makamanku a ƙasa, ba za ku zo da makami ku zare shi ba. Sannan an ku zo umara za ku yi kawai, da kun gama za ku koma gari. Sannan ba za ku zo ku tarar da wani ya musulunta an hana shi tafiya wajen ku, ku ɗauke shi ku tafi da shi ba, sai dai in danginsa ne suka yadda suka kawo shi. Sannan ku kuma duk wanda a cikin ku dama ya gaji da zama ya ce yana so ya dawo, dole za ku rabu da shi. Ana duk aka yi haka, manzo Allah sama ya amince. Ana tsaka da haka sai ga Abu Jandal dan gidan Suhail ibn Amr ya fito da gudu, ashe an ɗaure shi ne tuntuni yana maka, an hana shi ya dawo Madina. Yana zuwa ya faɗo cikin su, manzo Allah sama ya tsira kenan. Sai shi Suhail ya ce to ga farkon wanda za ku fara dawo mana da shi, dama ɗansa ne. Manzo Allah sama ya ce ka yi haƙuri Suhail ka tafi. Ya ce ya Rasulullahi, yanzu haka za ku bar su su fitine ni a cikin addini na? Kai ka san kowa ba zai ji da daɗi ba, saboda ya fito ya gudu. Aka ce manzo Allah ya ce ka yi haƙuri, Allah yana sane da kai, zai maka mafita. To da yake mutum ne na gari mai addini, sai ya haƙura ya koma. Yana komawa ƙarshe dai ya samu ya kuma kuɓucewa daga hannun mutanen nasa, shi ya tafi Madina da kansa. To bayan nan shi ma wani ma da ya ji labari cewa ga Abu Jandal ya gudu, shi ma ya kuɓuce ya gudu, sai suka haɗu a can. Kan ka ce mai wannan sai suka fara taruwa, suka ce to ba za mu tafi Madina ba dan kan mu je Mu ɓata wa manzo Allah sama alƙawarinsa. Amma sai suka tsaya, babu ran da Qurayshawa za su tura karafka da ayarin kasuwanci zuwa Sham face sai sun tare su, kuma in sun tare su sai sun musu fashi, sun ƙwace abin da suke tare da su. A to wannan yanayin da ake ciki sai ya zo ya zama ya zame wa mutanen Makka barazana. Ya zanto duk sanda aka zo wayannan mutane suna tare su. Wata rana sun aiko ɗan an aiko ɗan saƙo wajen Annabi sallama, ya zo kafin yana fita ka duk ƙyar suka tara biyu suka kashe ɗaya, ɗayan ya koma wajen Annabi sallama da gudu yana nema a taimake shi saboda wayannan mutane. Dole dai mutanen Makka suka ce da Allah manzo Allah ya yi haƙuri ya karɓe su. To da sun san manzo Allah sallama ne ba zai bari a karya alƙawari ba. To su kuma wayannan sai Allah ya azabtar da su ta wannan hanya. To dai kowa ya san sulhun Hudaybiya da yadda sulhun Hudaybiya ya gudana. To a ranar sallar sulhun Hudaybiya din, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu sallah ala ithri sama'in kanat min al-layl, a daidai lokacin da ruwan sama ta yi ruwa da daddare, an yi ruwan sama da daddare. An ce sama saboda duk abin da yake fauka fa huwa sama'u. Kuma an ce ithri sama ai isri matsar. Abin da yasa aka kira ruwan sama da sama saboda daga sama yake sauka. Ala ithri sama'in kanat min al-layl, a lokacin an yi wani ruwan sama da daddare. Kun ga an waye gari an yi sallah asuba an idar. Falamman sarafa, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, aqbala ala an-nas, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya kalli mutanen nan yake cewa atadruna ma za qala rabbukum, kun san me Ubangijinku subhanahu wata'ala ya faɗa? A wata riwaya ta Imam An-Nasa'i, alam tasma'u ma qala rabbukum al-lailata, daren nan da aka yi ruwa kun san ko me Ubangiji ya faɗa? Wannan kun ga hadisi ne kudusi da manzo Allah sama zai ba da labarin abin da Ubangiji ya faɗa, wanda wataƙila Ubangiji subhanahu wataala ya sanar da manzo Allah sama ne bi wasitati Jibril ko kuma bidun wasita, ta hanyoyin da yake sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka fi kowa sani. Wannan na nuna ladabi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala, sai manzon Allah sama yake cewa qala, Ubangijinku yana cewa asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. To bayina waɗanda na halitta gaba ɗaya, wannan idafa ce ta gama gari, tunda duka ba duk wanda Allah ya halitta bawansa ne. Amma kuma akwai ibada ta girmamawa da mutuntawa, su ne wanda Allah yake jingina su zuwa gare shi, wanda yana nuna ragowar kuma ba ruwan Allah da su. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, inna ibadi bayina wa'inda nake so nake ƙauna. Kaga akwai wa'inda kuma ba ruwan Allah da su. To asbaha min ibadi mu'minin bi wa kafirun bi, akwai wa'inda suka yi imani da ni a cikin bayina, akwai wa'inda kuma suka kafirce ni. Kafircewa a nan ana nufin kishiyar imani, domin akwai kafircewa ta butulcewa, ta ƙin godewa, akwai kuma kafircewa ta barin hanya Allah subhanahu wataala. To a nan wasu malamai suka fassara ta da cewa wa kafirun bi, sun kafirce ni, sun bar hanya ta, kamar yadda a cikin ruwayar Imam Ahmad aka nassanta cewa mushrik asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi mushrikuna ko mushrikina yaqulun. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi cewa bayan Allah sun kasu kaso biyu a wannan daren. Akwai wanda suna nan akan imani, akwai wanda sun kafirce. To ya abin yake? Man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi. Wanda a jiya da aka yi ruwa sai suka ce an yi mana ruwa da falalar Allah da rahamarsa, sun jingina saukar ruwan zuwa ga Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan sun yi imani da ni, duk wanda ya faɗa haka ya yi imani da ni. Kafirun bil kawkab, kuma ya kafircewa waɗannan taurarin Da ake jingina ruwa zuwa gare su alhali ba su suke saukar da ruwa. Wa ma man qala mutirna bi nau'i kaza, amma wanda kuwa a jiya da aka yi ruwa yake cewa ai tauraro kaza ne yayi mana ruwa, ko kuma saboda tauraro kaza aka yi mana ruwa, ko saboda zuwan tauraro kaza aka yi mana ruwa, to wannan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza, amma wanda kaji a cikin su ya ce an mana ruwa da tauraro kaza, to kafirun bi nau'i kaza wa kaza, fa dhalika kafirun bi, to wannan ya kafirce ni, wa mu'minun bil kawkab, yayi imani da tauraro. To a nan malamai sai suka kalli wannan riwayar da kuma alfaz ɗinta, sai suka kalli taurarin da ake da su waɗanda ake jingina faruwa abubuwa zuwa gare su. Taurari ne a kusan guda 20 da wani abu. Wayannan taurarin ko 24, idan abu ya faru sai a jingina faruwa abin da wayannan taurarin, ko bayyana su ko kuma bicewarsu. Sai a ce idan wannan tauraron ya bayyana, mutum ya tara da iyalinsa a daidai wannan lokacin, daidai lokaci kaza, to matar za ta yi kaza, to za a samu abu kaza, za a samu abu kaza. To sai malamai suke cewa to wannan abun yana nuni ne zuwa ga jingina wannan tasiri zuwa ga wayannan taurarin. To shine sai Ubangiji subhanahu wataala yake faɗan cewa yin hakan kafirci. Shi yasa a ruwayar Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya kansa da rahama, cewa wanda ya jingina, wato ya jingina tasirin ruwa zuwa ga waɗannan taurari, to ya wayi gari kafiri ko mushriki.
آمين.
Fayusbihuna mushrikina, sai su wayi gari suna mushrikai, yaquluna mutirna bi nau'i kaza, an yi mana ruwa saboda tauraro kaza. A ruwayar Muslim, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ma an'amtu ala ibadi min ni'matin illa asbaha fariqun minhum biha kafirina. Ban taɓa yin ni'ima ga wasu daga cikin bayina ba sai kaga waɗansu sun waye gari suna butulcewa wannan ni'imar. To da wannan riwaya wasu malamai suka kafa hujja da cewa mujarradin jingina ruwa zuwa ga tauraro ba wai yana nuna mutum ya fita daga musulunci ba ne. Da haka a nan kafircin da ake nufi a wannan riwaya ana nufin butulci kenan, kafircewa ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala. An gane ko?
نعم.
To wa amma man qala fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi kafirun bil kawkab. A wata riwaya kuma kafirun bil kawakib.
نعم.
Wa amma man qala, a riwayar al-Waqidi cikin littafinsa al-Maghazi, cewa abin ne ya faru, manzon Allah ya ji sallallahu alaihi wasallam a lokacin kusa a shekara ta 6 kafin yaƙin Tabuka, kuma manzon Allah ya tashi tafiya har munafikai ana samun masu bin sa. Sai bayan an je yaƙin Tabuka ne an dawo, Allah subhanahu wataala yake cewa fa in raja'aka Allah ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj faqul lan
منهم لن تخرجوا معي ولن معي عدو.
lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwa. In Allah ya dawo da kai zuwa ga wani ɓangare nasu, sai suka nemi cewa ya Rasulullah muna so mu fita, kuka ce ba za ku ƙara fita da ni ba har abada, mu ba zan ƙara yadda in yaƙi mukiya da munafukai ba. Munafiki ba zai taya ni ba, bana buƙatar tayawar munafiki, saboda in ya fita ma cutar da kai zai. To Abdullahi bin Ubay bin Salul, kamar yadda shi a cikin Maghazi na Al-Waqidi, cewa shi ne ya ringa gaya wa mutane jiya an mana ruwa saboda tauraro kaza, jiya an mana ruwa saboda tauraro kaza. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan abu, sai Allah ya sanar da shi, shine yake ba da labarin abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, cewa waɗanda kamar irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka jingina saukar ruwan nan da tauraro, to sun waye gari kafirai.
Bi nau'i kaza, an-nau'u wahid wa yujma'u ala al-anwa bil hamz. Abin da ake nufi kuma shine silmiyowar tauraro, faɗowar tauraro ko kuma bicewarsa. Domin asali ma'khuzun ne min na'a yanu, shi kuma na'a yanu yana zuwa da ma'anar faɗowa da kuma komawa, zabura ko kuma tafiya. To wasu daga cikin malamai kamar irin su Ibn Qutayba ad-Dinawari, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo, yake cewa waɗanda suke cewa mutirna bi nau'i kaza, an mana ruwa saboda faɗowar tauraro ta yamma, wa'annan taurarin na yamma kuma guda 28, wanda wannan taurarin guda 28, afwan, ɗazu na ce muku 24, kuskure ne, 28 su ne masaukai na wata. Wa'annan taurarin wa'anda koyaushe ba sa yin nukusani, duk sanda yake zama akwai wata to sai wa'annan taurarin sun zo. To kowanne fitowarsa da faɗowarsa ta gabas ta yamma shine ake kiransa da suna annau. To don haka abin da ake nufi shine man qala mutirna bi nau'i kaza ay bi suquti al-kawkab ko an-najm kaza, saboda faɗuwar tauraro kaza. Kun san taurarin akwai as-saratan, akwai as-surayya, akwai ad-dabran, akwai al-haqa, akwai al-hana'a, akwai az-zira, akwai an-nasra, akwai kuma at-tarf, akwai al-jabaha, akwai az-zabra, akwai as-sarfa, akwai al-awa, akwai as-simak al-a'zal, akwai al-ghafar, akwai az-zubana ko az-zubani, akwai al-iklil, akwai al-qalb, akwai ash-shawla, akwai an-na'im, akwai al-balda, akwai sa'd az-zabih, akwai sa'd bal'i, akwai sa'd as-su'ud wanda ake cewa sa'adu sa'uda a zaure, da shine tauraron da ake cewa na sa'a. Akwai sa'adul akhbiya, akwai al-far'ul awwal, akwai al-far'ul thani, akwai ar-rasha. Wayannan su ne taurarin guda 18. Su Larabawa suke kafa wa ido tun a wancan lokacin, sai su yi bugun alƙalma, su yi lissafi, sai su jingina faruwa abu zuwa ga wayannan abubuwa. To shi tauraron da ake tunanin cewa shine yake saukar da ruwa shine tauraron Dabran, shine na huɗu kenan daga cikin masaukan da ake faɗa, wanda shine idan aka gan shi sai a jingina tasirin ruwan, saukar ruwan zuwa gare shi. To a nan malamai sai suka ce to jingina saukar ruwa zuwa ga tauraro kala biyu ne. Wanda yake ganin cewa tauraron ne ya saukar da ruwan, shi yake da ikon saukar da ruwan, to wannan kafircewa Allah ne kuma shirka ce, domin an jingina wani aiki na Allah zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma idan ya zanto kuma wato jingina ruwa ne zuwa ga tauraro ta hanyar cewa in Allah ya sanya fitowar tauraron ko kuma faɗuwarsa ya zama alama ce da Allah yake bari wasu masu ilimi su gane saukar ruwa, to wannan ba maganar shirka ba ce da kafirci. To a nan ne za ka ga masu ilimin hisabi da astrology waɗansu suna fakewa da wannan tunanin, sai su ce ai mu abin da muke cewa shine Ubangiji ne ya sanya wa'annan alamomin su zama ayoyi da suke tabbatar da ikon Ubangiji, kuma Allah yake sanar da waɗansu masu ƙoƙari da ilimi a cikin bayansa domin su gane su yi shiri akan abin da lokacin da Allah ya sanar da su wannan abin ya tashi daga gaibi ya zama ilimi. To don haka sai a karanta yanayin taurarin. In an karanta taurarin to sai a gane cewa in kaga tauraro ya bayyana ta ɓangare kaza, to alama ce ta cewa abu kaza zai faru. Amma ba ana jingina tasirin faruwa abin zuwa ga tauraron ba, ana jingina shi zuwa ga Allah ne. To wasu suna ganin cewa kamar wannan jaiz. Amma dai abin da ya fi zama aula shine jingina dukkan wani abu da ya faru zuwa ga Allah subhanahu wataala. To man qala mutirna bi nau'i kaza fa huwa kafirun bi wa mu'minun bil kawakib. To sai zama mutum a wannan lokacin ya kafirce mini kuma yayi imani da taurari, wanda kuma wannan kuskure. Na'am, ji karatu hadisin ƙarshe, sauran mu minti 2 a kace.
نعم. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: إذا أنشأت بحرية ثم تشاءمت فتلك عين عديقة، فتلك عين عديقة. نعم.
قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول. إمام مالك، إمام عبيد الله يتي بابانا يحيى يا جاء مني daga Malik ibn Anas annahu balaghahu, cewa Imam Malik yana cewa ya samu balag. Wannan balag din yana cikin balagatu Malik guda huɗu waɗanda an yi a gano inda suke ba. Wasu ma suna cewa kamar maudu'i ne. Kun san a cikin Muwatta ta Imam Malik akwai hadisan da sun zo ba isnadi. Imam Malik kawai zai ce ya samu labari. Su almajiran sun ce Malik ya ce ya samu labari, shi kuma ya kamata a wajen waye ji, shi kuma wancan a wajen waye ji, har magana ta kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Ibn Salah yana da, ko mu ce da Ibn Abdul Barr, gaba ɗaya ya sadar da su wannan balagatu Malik a cikin Al-Muwatta. Amma akwai guda huɗu da ya iyayensa ya kasa samu. Sai gaba ɗaya dai duk a duniyar littattafai iya Muwatta aka same su kawai da irin wannan isnadi, wanda mun taɓa karanta guda ɗaya, shine innama an sa'au unassa li asunna. Yasa wasu ke ganin kamar ma ana hadisin mawdu'i, wasu sun ƙirga shi a cikin hadisai mawdu'ai. To yau gashi Allah ya kawo nabi shine wannan asar din cewa idza ansha'at bahariyatan, idan hadari ya taso ta ɓangaren teku. Wani teku ne? Idan aka ce a Madina teku shi ake nufi shine tekun Baharul Ahmar wanda yake kudancin Madina, wanda in ka tafi hanyar Makka a tsohuwar hanya kenan, in ka je Badar a nan ga gaɓar sanan wanda yanzu ake cewa Baharul Raisi ne muke cewa kogin Maliya. To idza ansha'at, idan hadarin ya taso bahariyatan ta ɓangaren kudu, in dai kaga ya taso ta ɓangaren kudu, thumma tasha'amat, sai kuma kaga yayi arewa, to fatilka ainu gudaiqa, to ka tabbatar da cewa ruwa ne mai tarin yawa zai sauka. In dai kaga hadarin ya taso daga kudu ya yamma, amma da zai taso daga arewa sannan yayi kudu, to wataƙila zai zama saɓanin haka. Wannan hadisin hadisi ne da'ifun jiddan. Malamai sun ta bincike akan su gano inda ya zo wannan hadisin, ba su samu ba. Imam Tabarani a cikin Al-Awsat ya rawaito da Abu Shaykh a cikin Kitab Al-Azma ta hanyar Aisha marfu'an, amma a cikin isnadin akwai Muhammad ibn Amr ibn Waqid al-Waqidi wanda matruk ne, da haka wannan ruwaya ce da'ifa jiddan. Haka Imam Shafi'i a cikin Al-Umm ya rawaito, amma ta hanyar Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Farwa, shi ma matruk ne. To kuma da ruwayar Tabarani a cikin Al-Awsat da ruwayar Shafi'i a cikin Al-Umm, dukkan su ba da lafazin Malik ba ne, sai dai da ma'ana. To ita kanta ma'ana kuma bata inganta ba. Da haka shi sa malamai suke ganin cewa wannan hadisi ne da bai inganta ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatilka ainun, to in dai kaga hadari ya yaka, to ka gane cewa wannan ruwa ne. Gudaiqatun tasghiri ne na ghadaqa, wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. To a nan an kira ghadaqa din, amma ana nufin an ce gudaiqa, an yi tasgiri ne amma litta'zim, saboda wani lokacin akan sagara kalma domin girmama ta. Wa kullu unasin sawfa tasfarru dunahum duwaihi, sawfa tadkhulu dunahum duwaihiyatun tasfarru bayna al-anamil. Wa kullu unasin, duk wa'ansu mutane da sannu duwaihiyatun, wata katuwar masifa. Amma dan a ce dahiya sai aka ce duwaihiya, kaga an yi tasgiri ne litta'zim wa laysa li at-taqlil ko li taqlil sha'n. To a lokaci yayi, mun ci minti 53, za mu dakata a nan. Muna da raguwar kwantan hadisi ɗaya, shi ma da'ifi ne, amma Allah ya kai mu karatun mu na sati mai zuwa za mu karanta shi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.